To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yau aka fara shari'ar tsige shugaba Donald Trump. To sai dai yana can nesa da wurin a taron tattalin arzikin Davos a Switzerland, inda yake sukan masu fafutuka kan sauyin yanayi. A Najeriya, zazzaɓin lasa ya hallaka mutane uku a jihar Kano. Za mu kuma ga yadda wannan matashin ɗan gudun hijirar Eritrea ya zama kuciyan ƙwallon ƙafa a Birtaniya. Donald Trump ya zama shugaban Amurka na uku da ya fuskanci shari'a a Majalisar Dattawan ƙasar, yayin da yanzu ake sauraron bahasi kan batun tsige shi a Washington. 'Yan Democrat na zarginsa da yin amfani da iko fiye da kima da kuma yi wa majalisa karan tsaye. To amma ganin cewa 'yan jam'iyyarsa ta Republican ne ke da rinjaye a Majalisar Dattawan, kusan ba yiwuwar za a kore shi daga mulki. Ko da yake tuni ake ta takaddama akan ko za a kira shaidu. 'Yan Democrat ne ke son a ji ta bakin shaidun don a yi adalci a shari'ar, in ji su. To amma 'yan Republican na yin kafa angulu. Fadar White House ta nemi Majalisar Dattawan da ta yi watsi da zarge-zargen ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta wanke shugaban wanda ya ce shari'ar yaudara ce kawai. To yayin da ake neman tsige shi a gida, shugaba Trump ya yi kakkausar suka akan masu gwagwarmayar kare muhalli yayin da yake halartar taron tattalin arzikin ƙasashe a Davos a Switzerland. Ya gaya wa shugabannin da suka taru cewa lokaci ya yi da ya kamata a nuna fata na gari. Ya kuma sanar da cewa Amurka za ta taimaka wajen shuka itatuwa a faɗin duniya. Ga dai rahoton Sagir Kano Sale.
Donald Trump ya taso tun daga Washington a tafiyar fiye da kilomita 6,000 zuwa yankin tuddan Alpine na Davos. Yana dai fatan ya yi fitowa irin ta shugaban ƙasa a dandalin taron shugabannin duniya, ba mai kare kansa ba a can gida. Koma ba maganar tsigewa dai, shugaban ya sauka daga kan layin babban burin wannan taro na ɗaukan ƙarin matakai domin daƙile ƙaruwar zafin duniya.
This is a time for
Wannan wani lokaci ne na kyakkyawan fata. Ba abu ba ne mai kyau a riƙa nuna fargaba da kuma shakku. Saboda wannan wani lokaci ne na gagarumin fata da murna da tabbaci da kuma ɗaukar mataki. Dole ne mu yi watsi da waɗanda suka daɗe suna mugun annabci da hasashen su na ƙarshen duniya.
Kasancewarsa a nan ƙasar Switzerland a yau ba Washington ba, shugaban ƙasar na iya jin cewa yana cikin abokansa, zagaye da 'yan uwansa attajirai su fiye da 100, amma a hakikanin gaskiya ya fi kowa daga cikinsu rashin kwanciyar hankali. Greta Thunberg, matashiyar nan 'yar ƙasar Sweden mai fafutukar canjin yanayi, ta yi Allah wadai ba wai ga Amurka ba, amma har da gwamnatocin faɗin duniya.
Pretty much nothing has been done since the global
Babu abin da aka yi tun da hayaki mai gurɓata yanayi bai ragu ba, kuma wannan shine abin da muke ƙoƙarin ganin mun cimma tare da wasu abubuwa. Ana buƙatar yin fiye da abin da ake yi a yanzu.
Shugaba Trump zai yi amfani da sauran lokacinsa a Davos domin mai da hankali akan ganawa da sauran shugabannin ƙasashen duniya. Zai tattauna abubuwa da dama, kama daga rikicin kasuwanci da zaman zulumi da ake fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da dai sauransu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, akalla mutane uku ne suka rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sakamakon kamuwa da zazzaɓin lasa. Hukumomin asibitin ne suka tabbatar da hakan bayan sun gudanar da bincike. Ƙarin rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai daga Abuja.
Wani babban jami'in lafiya a asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano ya tabbatar min da cewa an gano gwaje-gwajen da suka yi sun nuna cewa akwai zazzaɓin wato lasa da ya barke a Kano, kuma ta aikata ta zama annoba a Kano sakamakon mutuwar wasu jami'an asibitin guda biyu da suka yi wa wata mata Da ta zo jinya asibitin na Malam Aminu Kano aiki a ranar 1 ga watan Janairu. Matar da ta zo daga Bauchi ne, kuma ta zo tana fama da zazzaɓi, kuma tana ɗauke da juna biyu, don haka aka yi mata aiki na gaggawa domin cire jaririn da ke cikinta da ceto ranta da kuma jaririn. Sai dai matar da jaririn gaba ɗaya sun mutu, sannan wani jami'in lafiyar yana nan kwance ba shi da lafiya. Mutane da dama ne da ake zargin cewa sun yi mu'amala da ita wannan mata da ta zo daga Bauchi da kuma sauran jami'an lafiya na asibitin na Malam Aminu Kano, wanda yanzu haka gaba ɗayansu an tattara su, ana kuma je ana musu gwaje-gwaje domin tantance halin da suke ciki. Bayanai sun nuna cewa ita matar dai wacce ta riga ta rasu, mahaifinta ta mutu, mahaifinta ya mutu, sannan wata ita ta mutu, dan uwan mahaifinta ya mutu, kusan mutum ɗaya ne a cikin danginta na kewayenta wanda bai kai ga mutuwa ba kawo yanzu. Lamarin yanzu haka ya fita daga hannun asibitin na Malam Aminu Kano ya koma hannun gwamnatin jiha da za su ci gaba da ba da bayanai da kuma ɗaukar matakan da za a kare yaɗuwar ita wannan cuta ta zazzaɓin lasa a Kano.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Iran, hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama na fasinja ta tabbatar cewa an harba makamai masu linzami biyu ne akan jirgin Ukraine wanda ya faɗo kusa da birnin Tehran. Iran ta buƙaci Amurka da Faransa su ba ta kayan aiki don ta yi nazari kan na'urorin naɗar bayanan jirgin. To amma Ukraine ɗin ta ce na'urorin nata ne. Hukumar jiragen sama Afirka ta Kudu ta ce ta soke zirga-zirga a wasu wurare a cikin ƙasar da kuma zuwa Munich a Jamus nan da kwanaki masu zuwa da rage yawan kuɗaɗen da take kashewa. Kamfanin dai na nema ne ya kai labari bayan a watan jiya an sa shi a ƙarƙashin wasu matakan neman kariya daga durƙushewa. Ɗaya daga cikin zakoki biyar masu fama da rashin lafiya da kuma yunwa a wani gandun daji a Sudan ya mutu duk da irin kamfen ɗin da ake yi a intanet na neman a ceto dabbobin. Jami'ai a wurin da ke kusa da birnin Khartoum sun ce zakunan sun kwashe makonni babu isasshen abinci da magunguna. Wani tsohon ɗan gudun hijira da ya tserewa rikicin Eritrea shekaru 4 kenan ya zama mai horar da 'yan ƙwallon ƙafa a Birtaniya. Abdulrahman ya samu masauki ne a birnin Hull jim kaɗan bayan haka ne ɗan shekara 21 ya soma samun horo a ƙwallon ƙafar. Yanzu yana taimakawa sauran 'yan gudun hijira wajen rungumar rayuwa a Birtaniyar. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan shine Abdulrahman ɗan shekaru 21. Ƙwararren mai horar da 'yan wasa ne a garin Hull na Birtaniya. Amma tsohon ɗan gudun hijirar ya fuskanci manyan matsaloli kafin ya zo nan.
After coming to the UK,
Bayan na zo Birtaniya sai na rinka jin kaɗaici, sannan kuma bani da ƙwarin gwiwa sosai. Na tsorata ne da abubuwan da suka faru da ni a Eritrea da kuma a yayin tafiyata. Abubuwa ne masu ban tsoro.
It was horrifying.
Abdulrahman ya tserewa rikici ne a ƙasarsa ta haihuwa Eritrea shekaru 4 da suka gabata. Sai kuma ya shiga wani shiri na horar da ƙwallon ƙafa ga 'yan gudun hijira.
I've gone from someone who
Na koma wani mutum da ke son taimaka al'umma daga wani mutum da ke tsoron kusan yin komai, saboda haka wani abu ne na jin daɗi sosai gare ni.
So it's really, really great feeling for me. Football
Wasan ƙwallon kafa kuma na cire maka damuwa, sannan ya sa ka manta da abubuwa marasa kyau da ka fuskanta, kamar magani ne. Ina ƙaunar ƙwallon kafa sosai, ban taɓa tunanin zan zama mai horar da 'yan wasa wata rana ba.
To madalla, a fagen wasannin kuma a daren nan yanzu haka ana wasanni shida a gasar Premier League. Manchester City na kafsawa da Sheffield United, a halin yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninsu. A wani wasan kuma Chelsea na gab da so makarawa ne tare da Arsenal. Hukumar FA ta tuhumi Manchester United da kasa tsawata wa 'yan wasanta yayin da Liverpool ta lallasa su da ci 2-0 ran Lahadi. 'Yan wasan Manyan sun yi ca a kan refiri bayan da farko ya amince da ƙwallon da Roberto Firmino ya ciyo wa Liverpool. A lokacin an ba mai tsaron gidan Manyan David De Gea katin gargaɗi. Za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.